Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kai musulmi ne mai kishin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to kada ka saurari wannan kissa. Wani kare ya kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissa Ibn Hajar al-Asqalani ne ya bada labarinta a cikin littafinsa mai suna Ad-Durarul Kamina fi A'yanin Mi'a Thamina, juz'i na 3, shafi na 202. Yake cewa wani kwamanda daga cikin kwamandojin daular Ilkhaniya ya karɓi addinin Nasara, sai aka zo ana biki a gaban Holako. Da aka tashi ana biki, ɗaya daga cikin malaman addinin Nasara a bayaninsa sai ya ci gaba da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kare a gefe, wannan karen da ya fusata, da ya zo ya tsalle ya cafi mutumin nan, ya riƙe wuyansa yana cizonsa, ya yi kace-kace da shi, da ƙyar aka ƙwaci karen a jikinsa. Aka koma aka ɗaure karen a gefe. Sai ɗaya daga cikin malaman nasaran ya ce masa, "Wane, kaga zagin annabin musulmai da kai shine bata wa karen na rai ya zo yake ma wannan abin." Sai mutumin ya yi dariya ya ce, "Haba, ai ba haka ba ne, wannan fa karen farauta ne. Ya ga ina bayani ina ɗaga hannu, ya yi tsammanin dukansa zan yi, shi yasa ya zo ya tashi domin ya kare kansa." Shi kenan ya ci gaba da bayani, ya ci gaba da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan karen da yake gefe a daure, da ya wani ihu, ya yi wani yunkuri, ya tsinka igiyar da aka daure shi, ya je ya cafi wancan wuyan wancan mutumin da yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya barka masa wuya, ya barka masa makogaro, ya kashe shi a take. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Na gaya masa ya daina zagin annabin musulmai, shi ne yake fusata wannan karen, gashi yanzu karen ya zo ya kashe shi." Mutanen da suke gurin sai kowa abin ya bashi mamaki, suka ce, "To idan har kare zai zo ya yi kishi akan zagin wani mutum wanda a lokacin baya raye, baya duniya, kuma baya gurin, kuma babu masoyinsa a gurin, babu magoyin bayansa a gurin, amma kare ransa zai ɓaci ya zo ya yi atakin mutum akan an taɓa mutuncin wancan mutumin har ya zo ya kashe shi, to duk yadda aka yi, addinin wannan mutumin shine addinin gaskiya." A gurin, in ji Ibn Hajar, sama da mutum 40,000 suka karɓi addinin musulunci, wanda daga baya suka zo suka kafa daular musulunci kuma suka yi wa addinin musulunci hidima. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a taɓa mutuncinsa, kare yana ji ya bari. Allahu akbar. Idan kare zai kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina ga ɗan adam, ga musulmi mai furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukiyarmu da rayukanmu da duk abin da muka mallaka fidda'u ne gare ka ya Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.